ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da dasa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai.
Amin Allah.
Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su don neman yardarsa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu.
Amin.
A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 163. A yau muna 15 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 30 ga watan 7 2026. Muna zama na 193 a wannan sura, zama na 22. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 164. Allah ya ce:
وقالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم، الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin kissa Annabi Musa alaihi salam da kuma Bani Isra'ila dunkule. Mun biyo bayani akan abin da shahi Annabi Musa da rigimar da ya ɗauka da Fir'auna la'anatullahi alaihi, da kuma ƙarshen al'amarin Fir'auna, da kuma yadda Bani Isra'ila Allah ya ba su dama a ƙasa yana kallon mi za su yi. Ga Bani Isra'ila a cikin ƙasa. A karatun da ya gabata mun bayani Ubangiji Allah ya ce su shigo birni da sujjada suna tun kansu, suka canza abin da Allah ya ce, suka kama jan bayansu. Bayan wannan Allah ya haramta su yin farauta ko duk abinci da kasuwanci ranar Asabar. Da haka kuma aka jamci mutanen birnin Aliya, su kuma suna da kihi ya nemi su wasa a bakin gari. Da haka suka ɗora amfani da wannan dama suna tona ramuka suna aje kihi, su haƙa kayan haƙo, washe gari su je su ɗobo.
Karatunmu muna bayani akan cewa mutanen Bani Isra'ila wannan lokacin sun kasu kashi uku. Akwai kaso na farko waɗanda da su aka yi, suka kamun kihin, suka gasawa, suka ci, suka sayarwa. Akwai kaso na biyu waɗanda ba su yi, amma 'yan baruwansu ne, suka kama bakin suka ja. Akwai kaso na uku da ba su yi kuma suka zo suna wa'azi. Waɗannan da ka wa'azin su mara wa'azi, Allah ka gaya mana labari. Allah ce wa iz qalat ummatu minhum, ka tuna san da wasu jama'a daga suka ce wadatu muta'izuna qauman, me ya kai kuwa waɗanga mutane wa'azi, ku ƙyale su muna, sai an gargada musu Allah bai so, ai sun san Allah bai so don gaci da suke. Me za ku yin gargaɗi ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, Allah zai halaka su. Duk wanda kawa Allah irin wannan fandare da wannan gayya, to ƙarshen al'amari ne halaka. Wannan yana gwada mana dalilin musiba da halaka al'umma shine saba ma Allah. Da wannan al'umma ta mu Allah ya ɗauke mata halaka mu gaba ɗaya.
Na'am.
Amma muna yin ayyuka na ganganci da Allah ka jarraba mu da musiba iri-iri.
Sosai ma.
Kalla wai shekaran jiya irin musiba ga da muke cikin ƙasar ga. Duka gani ga kafafen labarai, social media, in ya inganta, an kama wani ɗan kasuwa a Zamfara, sana'a ce naman mutane aka kama yana ci. Sassan mutane aka kama yana ci suwa. Ana tambaya ta yana dai noke-nokewa, amma dai ya yi su uku. Kaga dai in ya yi uku ba a san abin da ya wai wannan bala'i kai ga kaki ciki. Wai duk dabbar da a duniya da Allah ya kala-kala mai daɗi, kala-kala, in ba ka iya cin wannan ga na ruwa ga na tudu, ɗan adam ya bar su a kawo mai sassan jikin ɗan adam. Bala'uka ga munan cikin su kala-kala. Bala'in da muke ciki baka bar shi ba ya ƙare ba. Mun taɓa Allah ta ko'ina. Allah ka sauƙa mana. Allah, abin da wawaye muka aikatawa na ganganci da kuskure, Allah ka yahe mana. Allah ka kawo mu akan su. Shi da suka cewa me yasa za ku wa wa'annan wa'azi waɗanda Allah zai halaka su, ƙarshen su halaka? Aw mu'azibuhum, ko Allah shi musu azaban, azaba shadida mai raɗaɗi. Ka annahum yaquluna, kamar suna gaya masu cewa la fa'idata fi wa'azi, babu fa'ida ga wa'azi man iqtarafa maharimallahi, wanda ya kutsa mu haramun Allah da ganga, ya sani haramun ne sai yanzu wanda ka zina sai ka gaya mai zina haramun ce? Ai duk musulmin da ka zina ya san zina haramun ce, Allah bai da ita ba. Mai luwaɗi bai da gigita har ƙarshen hankalin bai san luwaɗi haramun ba ne. Don haka ba wanda ke yin irin abu, akwai abin da suke da yawa, duk mai yin su bai buƙatar wa'azi, sai dai wa'azi na ƙaumi hujja. Amma shi da kai ne ya san abin da yake haramun ne. Allah ka shirya da mu. Walam yasgha lin nasihin, ba su karkata ga nasiha da kuke musu. Bal istamarra ala i'timadihi, suka ci gaba da dogar wannan ƙetare iyaka da suke, ba su fasa ba. Wa ɗughyanihim, da tsallake dokokinsu. Fa innahu la budda an yu'aqibahum Allah. Ku ƙyale su dai, ƙarshen al'amarin su Allah zai musu uquba. In ma bi halakin, ko dai Allah shi halakar da su wa su zan tarihi a duniya. Aw azabun shadidi, ko Allah ya musu azaba mai radadi, amma dai ba za su ci wannan kasuwa a banza ba. Da haka mai saba ma Allah, ko ya ga an yi mai dako an ƙyale shi yana fanɗare ne, kada ya ɗauki cewa ya ci a banza. Za a haɗe da Allah, ga Allah ga bayi wurin kiyama hima hisabi. Qala alwa'izuna, masu wa'azi suka ce, na'izuhum wa nahahum, mun ne musu wa'azi ne mu hana su yin abin da suke yi ne, ma'azaratan ila rabbikum, don mu yanka uzuri inda Allah, Allah ya san mun yi.
Na'am.
Domin idan aka ce ana saban Allah, kowa kama baki ne yayi shiru, to an yi tarayya ga saba ma Allah.
Na'am.
Tilas na waɗansu su fito su gaya ma mutane abin da aka yi barna ne. Wannan abin ko da yana da daɗaɗa ma wasu rai ko bai daɗa musu rai, amma yayin da ana barna ana saban Allah kowane iri ne, duk gari kowa kama baki ne ya shiru, to kamar an yi tarayya na duk a ta ita barnan. Amma in aka fito aka yi, kun ɗauke naku abin da Allah ya ɗora muku.
Na'am.
Suka ce muna neman yankan uzuri zuwa ga Allah, lina'tazira bihim, yankan uzuri gare su, wala allahum yattaqun, kuma yana yiwa kila su ji tsoron Allah. Wani ne yana yiwa ya san abu haramun ne, amma sanadiyar gargaɗin da maganganu da a masa za su yi tasiri. Sanda ya sani bai amfani gare ba, amma dalilin wani wa'azin da aka yi mai ko wani tunatarwa ko wani waƙiya da ya abku, ya sanya shi ya gane Allah, ya bi Allah.
Na'am.
Allah ka shirya da mu.
Ai yana yi wa yatrukuna ma hum fihi, su bar abin suka kai ne mai ma'asi sabon Allah. Fala na ta'assi min hidayatin, ba mu yanke ƙauna ga zaman na shirye su. Idan ba a tsammanin cewa wani ya kai makura ba a ce a shirya, a'a, duk kowane son aka yi a shari'a. Shari'ar Allah yawa gare ta, kayan Allah na aljanna ba dan ƙarami ba ne, gara tana da yawa, shiga kowa bai hana maka shiga taka. Don haka kada ka takaita cewa a ƙyale wani shi ta halaka, kamar kana guza ka ce aljanna ba ta ƙare, a'a, akwai ta da yawa, ba ka iya komai da ita. Don haka wanda an kan ɓata, fatar al'umma Allah ka shirya suwa, wanda ma ai akan shirya Allah ya ke kafa, dan baka san inda ake ba. Allah ka shirya da mu. Wa rubbama naja'u fihim wa'az, da yawa wa'azi na iya tsamar da su. Wa asara fihim law, kuma zargi yayi tasiri kenan su tsoro ganin cewa kowa ya faɗi magana, kowa ya ce kai wani kai kaza, wani kai kaza, irin wannan zargin wannan gudu ne. Wa haza huwa al-maqsud al-a'zam, wannan ko shine abin nuhi, su dai gano abin da suka yi babba yana da girma kuma saɓon Allah ne, min inkarin munkarin, a yi musu ga wanda ka yin laihi. Kamar yadda muke a yau akwai gyara, za a ga mutum na saɓon Allah babba, ku kun sani, amma bai hana ku kullum da shi ba, kuna zama da shi har shawa ya gaba ko ogana ga saɓon Allah. Wannan ka taimaka mu aiki saɓon Allah ɗin, Allah ka kare mu. Li yakunu ma'azrata, mun yi wannan dai mu yanke uzur, wa iqamatu hujja alal ma'muril manhi, kuma mun tsaye da hujja ga abin da muka umurni mun yi na hani mun hana. Yanzu ba mu da wani uzuri, ba su da wani uzuri cewa to ai babu wanda gaya mana abin da kai, ai kaga abin da kai mana magana ba, to yanzu ai musu magana. La'alla Allah, yana yi wa Allah an yi hadiya mai shi da suwa, fa ya amala bi muqtada zalika al-amr, su aikata daidai da abin da wannan umurnin yake bayarwa, wannan hai ko abin da hani ka hanawa. Allah ya ce falamma.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan mutanen Bani Isra'ila ba su bar wannan kamin kihin ba, suka ci gaba da abinsu, ba su ja da baya ba, shi ko Allah bai ƙyale su ba. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka bar suka yi watsi da abin da aka musu gargaɗi. Kaga su malamai sun ɗauke nauyin da Allah ya ba su, sun gaya musu abin suke ba da kyau. Ai taraku, suka bar ma zukiru bihi, abin da aka gargaɗi, wastamaru, suka nace ala gayyihim, akan batarsu, wa itida'ihim, da ƙetare iyaka. Allah ce an jainan ladina yanhauna an su'i, muka tsamar da waɗannan da ka wa'azi.
Na'am.
Akwai saɓani a wajen malamai, Allah da zai halakawa da masu wa'azin da maras da waɗanda kalihin da waɗanda ba su wa'azin duk an halaka su. Aka tsamar da ɗaya masu wa'azi, wasu suka ce a'a, halaka ta taƙaitu ga waɗanda kami suka yi laihi, saboda ai shi wa'azi ba dole sai kowa ya ba, idan an samu wasu sun ɗauke masaura. Ila ayi halin, ba a taruwa, kamar hadisin ma'aikin Allah na yake ba mu misalin ita duniya, ya ce kamar jirgi ne da mutane suka zo za a shiga. Tawagar al'umma jirgi ne na ruwa, amma yana da hawa sama da ƙasa, irin babban kagon nan. Sai aka ce to in an shiga sama bai ɗima, in an shiga ƙasa bai ɗima. Ya aka ce to a raba tawaga biyu, wasu na ƙasa, wasu na sama. Da aka zo raba tawaga sai aka ce to kuma kowa ce sama ya kaso. Sai aka ce to a yi ƙuri'a, duk tawagar da ta ɗauko sama ta zauna sama, ta ƙasa ta zauna ƙasa. Aka yi ƙuri'a, sai kuma Allah ya ba wasu sama, wasu na ƙasa. To amma na ƙasa ka kamanta jirgin ruhe na ruwa, ƙasa duk ma ƙaƙa yake, ruhe yake, ba a bar ga ko guda, ba iska ba ruwa. Sai suka je in za su ruwa sai su sake takowa sun zo bakin gaɓar jirgi, su iska can wancan da a sama, su sha ruwa su ƙare su kuma koma ƙasa. Suka ce ah, shin wai nan falankin gafa da tsakaninmu da ruwa wannan falanki Ko shi ne ya tsaga su ba. Suka ce lau anna kharaqana fi nasibina kharqan, da mun yi huduwa cikin namu rabo, ruwa na bulbulowa mu sha mu yi buƙatar mu, lam nu'zi man fawqana, na sama mun cuta musu? Ai ba mu cuce su ba. A haƙƙin wa muka taɓa? Namu. Annabi ya ce to sauran sama na jin ana ga shawara, in akhazu bi aidihim, idan na sama suka riƙa hannun waɗanda na ƙasa suka ce wallahi ba ku ba mai dako ruwa, sai dai ko ba su ana mu baku, na jawwa na jujjumi sai ko haƙi da. Amma wa in taraku wa ma aradu, in suka wasu ga manufarsu, idan aka fashe allo guda na jirgin ƙasa, ruwa suka bangalo, jirgi zai mi zai cika hi ina ƙasa. Idan halaka ta zo, za ta tsaya ga na ƙasa ɗaya ne ko na sama? Don haka in al'umma suka taru ana saɓan Allah, kowa ya shu don gudun ɓaci ko gudun suka, ka a ce kayi laihi, ka a ce kaza, to al'umma sun yi tarayya, in Allah zai kama su bari na kowa da kowa. Allah shi kare mu. Wa haza sunnatullahi, ita halaka ma mabannata ita ce sunnar Allah ya tsamar da masu imani fi ibadihi ga bayansa, annal uqubata, cewa masibar duniya idan nazar ta sauka, naja min hal amiruna bil ma'ruf, Allah na tsamar da waɗanda ka horo da alheri, wannahuna anil munkari, waɗanda ka hani ga munkarin abu. Allah ce wa akhadna alladhina zalamu, mun tsamar da masu imani amma mun damƙi muka kama waɗannan suka yi zalunci, humul ladhina itadu, suka tsallaka za iyaka fi sabta ranar Asabar, bi azabin ba'isin, da azaba ta kaskanci ta tsiya. Allah ya kare mu. Ai shadidin mai tsanani, bima kanu yafsiqun, dan abin suka zai aikatawa na fasikanci na ƙetare iyaka Allah. Wa amma firqatul ukhra allati qalat lin-nahina, amma wancan kaso na farko wa'anda suka ce masu wa'azi, lima ta'izuna qauman lahum hulikuhum, me sai yasa za ku yin wa'azi ga mutanen Allah ya kara su? Ikhtalafa al-mufassiruna, malaman da su yi saɓani fi najatihim, ga tsirarsu, wa hilakihim, ko halakarsu. Fa zahiru mallati, zahir magana, annahum kanu minan najin, suna cikin suka tsira, li anna Allah, don Allah khassal halaki bil zalimin, ya ambaci halaka ya ce ga azzalimai ta tsaya, wa huwa lam yadhkur annahum zalimun, su ba a ce musu azzalimai ba. Wa dalla ala anna al uqubata, yana gwada mana cewa ita uquba khasatan ta keɓantuna bil mu'tadina fi thabti, ga ma tsallaka iyaka ranar Asabar kawai. Wa li anna al amra bil ma'ruf, kuma domin cewa horo da alheri, wa nahyi an munkar, daga hana akan munkari, fardul kifaya, farilla ta wadda wani a sama wani. Idza qama bihi al ba'd, in saura suka tsaya suna gargaɗi, shaqada an akharin, ta sauka ta faɗi ga saura. Waqtafu bi inkari, don haka ya isa ga inkarin ula'ika, inkarin waɗancan ya isa ma waɗanda. Wali annamu ankaru alaihim bi qawli, ai ko su sun inkari dan suka ce musu lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, me yasa ya kowa azi ga mutanen da Allah zai halaka su? Kaga ko su sai da su ba. Aw mu'azibahum azaban shadida, ko kuma ya musu azaba mai radadi. Fa abdu min ghadabihim alaihim, su ma sun bayyana da fushin su akan su, ba su yadda abin zai aikatawa ba na ƙwarai na ba. Ma ya qatadi annahum karihuna ashaddal karaha, magana su tana hukumta cewa suna kyama da kin abin da samu mummunan ki li fi ilmin aikin waɗannan bannata. Wa anna Allah sayu'aqibuhum ashaddal aqab, kuma suka ce Allah zai musu uquba mummuna uquba. Allah ya ce
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ƙarshen su wayannan mabannatan ba su bar kamin kiwa, suna ganin sun sha a banza, har Allah ya kama su. Allah ce falamma atau an manuhu anhu, yayin da su tsallake iyaka suka ci gaba da kekeshe zuciyarsu akan wannan qasu walam taniru, zuciyarsu kekeshe ba taushi ba ran da suka ji wala ta wala ta azotu ba. An gaya musu abin da suke ba kyau, nasu tunane bai sa ya bari ba, kuma abin da aka gaya musu bai sa ya amfani ba. Allah ce qulna lahum, mun ka ce musu qaulan qadari, magana ta kaddarawa, kunu, ku zamo qidaratan barai, khasi'ina, kuna kaskantattu. Sai aka waye gari suna barai. Bayan kwana 3 Allah ya halaka da su, kuma sun dawo cikin azabar Allah da hushin Allah. Allah ya kare.
Inqalabu bi idnillahi qiradata, da izinin Allah, Allah ya juye da su daga mutane su kuma birai. Wannan ya isa darasi ga dukkan mai hankali cewa wasu sun taɓa Allah, kuma Allah ga abin da ya kai ƙarshe gare su na mai da musu birai. Kenan kai in kawa Allah irin wannan ganganci, in ya ga dama yana mai da kai abin da ba shi ba, ƙasa ga ma birin, in ya ga dama ya mai shi ka kyankyaso ko wani abu da daban, a ƙarshe an dawo cikin halaka. Allah ya kare mu. Don haka saba ma Allah, mai hankali in har shaidan ya ɗibi ka ɗiba ka ɗan yi, to iko kuma ma Allah, ka tuba ma Allah, kai gaggawa, ka ɗibi caka ci a banza. Kuma akwai tsoro da mutanen da ka ɗiba kansu da wuri mai nisa, ga wani ya hau mota da nan ga a ce zai na Jos ko Kaduna ko Abuja wai don zina. Haka wanga ba ƙaramin mugun tunani na ba. Na farko dai duk matan da aka garin bai ga ta zina ba, ko wasu na zahirin Allah. Na uku, na biyu, hawan mota ka daga nan har inda za kana, wai ba a ganin Allah na ya kashe ka can, ka mutu da mummunan manufa, ko duniya kowa bai gano inda za kana ba, shi Allah da kaka saba ma ya san za kana wurin saban Allah za kana. Na uku, ka je wurin saban Allah ɗin ta faru idan ta faru ga wani, kana zina ka mutu, ka rusa kanka, duk duniya ta san cewa ka yi mugun mi ƙarshe. Na biyu, ka bar ma ɗiyanka baƙin cikin da har su mutu har ƙare musu. Kullum suka tuna inda ubansu ya mutu, a ce ubanka ya mutu masallaci, ai yayi a ce an gane gidan karuwai, mutuwa ma a ce an gane masallaci, babanka na can masallaci ya mutu, ya ce zo ka ga babanka gidan karuwa an koro shi, ko bai mutu ba. To balle an kaddaro ka mutu tare da karuwa, yaya dan ƴaƴanka kallon ka, ka gama lahiya? Matanka baka musu bakin ciki ba, abokanka da ƴan uwanka da sauran dukkan masu haƙi da kaya baka musu bakin ciki ba. Da haka saban Allah, in ma kaddara ta ɗibe kayi, karka ce kana sha a banza ne. Ka san wasu da suka waye suka samu suka ɗibi banza, Allah ka sauka mana. Ko suka zalunci wani sun ci ada, Allah ka samu gani. Fanqalabu bi idnillahi, sai kuma da izinin Allah kida tabirai, abadahum Allah min rahmatihi, Allah ya nisan da wannan bayu daga rahama ta ba su ba rahama Allah. Summa zakara darbal dhillati was-sigar ala man baqa minhu, sannan Allah ya faɗa mana wani nau'in kaskanci da walakanci da ya yanzu akan su ga wanda ya rayu. Faqala, Allah ya ce:
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kuma abin da ya ɗaukan bani Isra'ila tun daga ran da suka wa wannan Allah butulci ta Annabi Musa. Allah ya hana bani Isra'ila zama lahiya a duniya. Duk yanda ka gane su da kwanciyar hankali ƙarya ne, ruɗani ɗaya ne, bala'in da suka cikinsa kullum bai ƙarewa. Yanzu ka kalla abu ga da misunan ƙasashen da aka ta kashi shekaru da shekaru, shekara kusan 3 yanzu, ba Palestine ba, Ukraine, Bayahude guda na haja masa wanga bala'i. Shi wannan shugaban ƙasar asalinsa Bayahude ne. Don haka an hana ƙasa kullum ƙone ta aka yi. Ga su yanzu ana ganin kamar Isra'ila suna cin nasara. Wanda ka faɗa ko shi ba kwanci hankali gare ba. A wace kilomita ya dubu kuda ko ɗari da kaza tsakaninsu da Falasɗin, duk inda yake an sa katanga ta waya, an ɗaɗɗarme, an yi karawul, duk ƙasa suke take da waya. Waya yanzu duk yawan Najeriya ce sai an kewaye ta da waya ba, ko shi ba wani aiki na ba. Kaga kai da a cikin na natsuwa, in ga natsuwa ana kewaye ku da waya.
Na'am.
Sannan duk abin da aka gudu, kada abin da Allah ya ce shi faru zai faru. Allah ya tarwatsa bani Isra'ila ɗai ɗai ɗai, an yi musu ba guda ba. To kada wannan shi kuma haruwa da aka ce zai zo na ƙarshe, shi na duk wanga kara kara da aka yi, To ana hana Allah aikin da shi. A duniya ba a taɓa wata ƙabila ba da ta shahara irin kashin da aka wa Bani Isra'ila lokacin Hitler.
Adolf Hitler.
Hitler da ana hasashen ya kashe mutum sama da miliyan 6. Mutanen da ya kasa ba Yahude sai ya cika gida katon hall da ya ba Yahude duk inda ya gani a kama shi, a cika hall a dasuwa, a shaƙi iska ko ina, a kawo gas a tura musu, duk su mace nan gawa kuma kwashe su a kawo su. Ba hall guda gare ba, biyu gare ba, ba Yahude ɗaya ka faɗa. Wanga bawa duk da dai kahiri na ai ya rage ɓanna da su da nan duka ai da yanzu 'yan kalilan ne fa. Har yanzu adadin Yahudawan duniya ba su kai miliyan 10 ba.
Na'am.
Amma sun zama jarraba ga mutum sama da biliyan 2 a duniya. Duniya tana sama da mutum biliyan 2, amma mutum na nan da ba su kai miliyan 10 ba sun zama fitina ga duniya. Kalla irin ni'imar da Allah bani Isra'ila iri-iri, wace Allah ya kare su so kwashe lahiya da ita. Allah ka shirya da mu. Allah ce wa in ta'azana rabbuka, ka tusanna ubangijin kai baya izini, ai alama ilamun sarihan, Allah ya sanar da bayyane, la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama, Allah sai ya tayar da waɗanga mutane har ranar kiyama, man yasumuhum, wanda ka dandana musu azab, mummunan azaba. Bani Isra'ila Allah ya alƙawali ba su zama lahiya, kullum suna cikin tashin hankali. Yanzu ana zaune kamar lahiya lau, haka kawai suka je suka takiri Iran, suka kai mata hari. Tun ranar Iran wuta ta kai musu bari ba ta wuce hankali. In sun kashe ma Iran naira 10, ta kashe musu abin da naira 50. In sun bari sun yi kunya, in sun ci gaba da yi kuma kunya karuwa na ta kai. Allah ya ƙara musu ita, kuma Allah ya sa ƙarshen su na taho. Allah ya sa barin wannan yanki gaba ɗaya su ya zo, za su ɗanɗana musu abin nan su al'azab, mummunan azaba, yanhihim wa yuzillihum, yuhnihim, ya walaƙan wa yuzillihim, kaskasa da suwa. Inna rabbaka, dahir ubangijinka, la sari'ul iqab, mithaqu gawa uqubana liman asahu, ga wani saba mai, hatta innahu ya'jalu lahu al-uquba fi dunya, har Allah yana iya gaggawa kama bawa tun duniya ya kama uquba. In ka taba Allah, kiyama ga Allah ba nisa ta ba, amma kuma in yaso tun duniya sai ya kama ka da take gani. Allah ka so mu da rahamarka. Shina yi wa mun wa Allah laifuka ƙasar ga tamu, ga mun Allah na muna azaba ga wasu makiyan Allah, yan tsirarrun mutane cikin daji. In ka ga wani kamar kana bulala da shiya, amma ya sun zama mutane fitina, sun riƙe bindigogi, sun zama mutane fitina da tashin hankali wanda baka tsammani. Kai ka san wannan jarrabawa akwai lihin da mun kawo Allah. Allah ka so mu gyara mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wa innahu laghafurur rahim, kuma Allah mai gafara na mai jinƙai. Walam liman taba alaihi wa anaba, ga wanda to zuwa ga Allah ya koma Allah, ya gafiru lahu dhunuba, Allah na gafarta mai zunubai ne. Allah kai mai zunuban mu. Wa yasturu alaihi aluyuba, Allah ya rihi al'aura tai asalin sa ba a san shi ba, Allah kar asirin mu. Wa yarhamuhu bi an yuqabbila minhu da'at, Allah shi masa rahama ya karɓa mai da'a, Allah karɓi da'a mu. Wa yusibu alaiha bi anwa'in masubat, kuma Allah shi sakan kamai da nau'uka daban-daban na sakayya. Wa qad fa'ala Allahu bihim ma wa'adahum bihi, Allah ya wa bani Isra'ila alƙawalin da ya musu. Fala yazaluna fi dhilli wal ihana, ba Yahude bai gusa hana cikin kaskanci da walakanta, ta hatar hukuma gairihim, kullu suna ƙarshen waɗansu, ba ku zama zaman kansu. Wala taqumu lahum rayatun, ba su tsaye da garin ƙasar kansu. Wala yansuru lahum alam, kuma ba su da wani alama da za ta taimaka musu su kare su ga kaskanci daga Allah. Allah ya ce:
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Cikin azabar da Allah ya bani Isra'ila kakkaɗe su gida-gida da raba kansu da wace su tarwatsa su a duniya. Akwai yanki guda da za a cewa yanga yanki na suwana na, akwai yankin Laraba, akwai yankin Hausawa, akwai yankin kaza, amma duniya kwacen ɗaya da suka samu wanda suka zauna yanzu yan kamar zauna suka cewa Haramtattar ƙasar su ta Bani Isra'ila. Duk duniya da su an nasu, sai dai yanzu wanga su kama da ƙarfin tuwo kamin Allah ya gwada mana an ƙwace shi.
Na'am.
Amma nan dai nasu na Allah ya wace su tarwatsatsun ƙasa al'umma. Allah ya musu ɗai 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 saboda sun taɓa Allah. Babu waɗanda Allah ya lele iri iri, amma lele bai hani ba. Sannan da kansu cikinsu Allah ya duk wanda ya musulunta to ya riga ya bar su, bai komawa cikinsu. Sannan akwai gidajen suka ɓace, domin sun ce gida 12 ne, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa mana.
Na'am.
Cikin gida 12 an gano ragowar wasu gida, akwai gidajen da sun ɓace a sun suke ba. Kaga sun shiga cikin mutanen Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane.
Amin.
Allah ce qad anahum fil ardi umama, mun daddatsa Bani Isra'ila al'umma daban-daban, farraqana hum, mun daddaita su, wa mazzaqnahum, mun tarwatsa su, fil ardi, cikin ƙasa, ba'da ma kanu mujtami'in, bayan da suna haɗe wuri guda, yanki ɗaya nasu na, amma Allah ya tarwatsa fil ardi, cikin ƙasa, umama sun kuma daban-daban. Farraqnahum wa zaqnahum fil ard, mun daidaita su. Minhum salihun, cikin su akwai bayan Allah na kware, qa'imuna bi huquqillah, wa'anda ke tsayuwa da tsare haƙoƙin Allah, wal huquqi ibadi, da tsare haƙoƙin bayan Allah. Wa minhum duna zalika, akwai wanda ba na gari ba, ba ta gari, ai duna salahin, ba na gari ba. In ma muqtasiduna, ko wanda a matakaita, su ba su ce wuri ga saban Allah ba, kuma su riko da addinin Allah ba. Wa imma zalimuna li anfusihim, ko suka zalunci kawunan su.
Na'am.
Allah ya ce wa balawnahum, mun jarraba Bani Isra'ila ala aratina wa sunnatuna, bisa ga aikin Allah. In Allah aka tabai, to sai Allah ya bi ka da abin da ka aikata, bil hasanatu was sayyi'a. Waɗansu Allah ya dora su ga hanya sauƙi, su a cikin tsanani kullun, bil yusr wal usr, akwai tsanani akwai sauƙi. Mun yi musu wannan ne, wasu sauƙi wasu tsanani, la'allahum yarja'un, dan su gano me yasa suka koma cikin wannan masiba, su dawo mu hanyar Allah. Amma hum alaihi muqimuna, su dawo ga inda suke ce su tsaya akai ne, min raddin na dawowa, wa yarji'una ma khalaqu lahu, su dawo ga abin da an ka halice su akai ne, min alhuda, na shari'a. Wa lam yazalu bayna salahin wa dalahin, Bani Isra'ila ba su gusa ba, akwai nagari akwai batatu gari, wa muqtasid, akwai matakaita. Allah ya ce fa halama min ba'dihim halfun.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون أرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم أرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana Bani Isra'ila hali suka cikin sa. Allah ce fa halafa min ba'dihim khalf, a bayan su Allah ya biyo da wasu, zada sharruhum, wanda sharrun su ya ƙaru, warasu ba'adam, sun gada bayan su kitabu, wannan littafin da Allah ya ba su, wasara murji'in fihi ilaihim, wanda littafin ya zama makoma gare su, wasaru yatasarrafuna fihi bi ahwa'ihim, sai zan suna juya littafin Allah da sauransu, su fassara littafin Allah yanda sauran suka so. Kamar yadda mun mayo a cikin musulmi akwai masu wannan, za ka ga yana ɗaukar Ƙur'anin Allah yana sarrafa sa, yana fassara shi da ra'ayi. Har akwai tafsirin da aka ce ma tafsirul ahlul hawa, tafsirin yan son rai. Za ka ga ayar Allah ta yi gabas, abin da ya kawai da babba ya juya ayar Allah ma ya shi ta akan wani shehe ko wani muƙaddami, waɗanda agwani ga waɗannan 'yan Shi'a, duk tafsirin su na Shi'a, to suna duk wata aya ta zo sai a ce Aliyu, ko a ce ta sauka ne akan Hassan, ko a gyara ta dai.
Na'am.
Ko imamai ko masu kawai duk bala'i ko a dingira mawa ka dai gane. Allah ya kare mu.
Amin.
Duk inda Allah ya la'anta ce da wani da wani ake, duk inda Allah ya wasu ce da wani ake, wasu kaso. Haka akwai tafsirai na yan bid'a su ma da ake yi su akan fassara su akan son rai, a juya ayar Qur'ani da ƙarfin tuwo ta gyara haramun ɗin da Allah ya haramta.
A ɗauke ma'anarta yadda Annabi ya fassara da sahabbai suka fassara ta, sai a bata wata ma'ana wadda kai baka san inda aka samu ta ba, don ta kare waliyantaka wane ko ta kare manhawa ne.
Na'am.
Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ka shirya da mu.
Amin ya Allah.
Shi ne Allah ya ce suna suya littafan Allah, sun ga littafan Allah, wa tabazzala lahum amwalan liyaftu wa yahkumu bighairi haqqi, kuma suna kashe dukiya mai yawa don a yi musu fatawa da hukumce hukumce ba da kan gaskiya ba. Wannan ɗabi'a ta Yahudawa tun jiya kuma a da yau, a kashe kuɗi maƙudai don ɗaya ɓatar da al'umma. Duk duniya ba addinin da an ka bari da kai ne yana da kai ne sai addinin Allah na musulunci. Ba wani a gwamnatin da an ɗauke da addinin musulunci duk duniya. Amma kiristanci duniyar ƙasashen turawa ita a ɗauke da shiya. In yau kowa ya zagi kuɗi ne suka bar tallan wannan addinin ɗaukar nauyi ne, wallahi shekara 10 sai kaji an ce kiristocin duniya sun musulunta. Saboda kowane annan shago na ya buɗa ana turo mai daga duk inda fada su take ana kawo, akwai jarin da albashin da aka bashi da kuɗin da aka bashi. Duk inda ka gane shi a dokar daji yana aiki, ko ga kwangila ta aka kawo shi, kuɗi aka biya nai da ɗiya nai da komi kullum da kullum aka yi. Amma duk inda ka ga addinin Allah ana aiki ne, kowa shi sa kai ne, shi ɗaya an roƙe da kai ne, ba wata gwamnati an roƙe da addinin Allah. Haka Yahudanci, don haka suna kashe kuɗi da yawa don su kau da hukunci akan gaskiya. Fasha'at fihi rashawa, gare su rashawa ta faru. Duk wani cin hanci na duniya ƙarya ne, ba inda an koya muku cin hanci sai mu. Ba wata masana'anta da kamfani da bankuna da bature ko bayahude kai ginawa sai akan rashawa. Dai yana babu takwallan ɗiya kamar shugabannin Afirka, ko na Afirka na Najeriya, ko na Najeriya na zamanin ga. Saboda bashi ne wanda za ka ɗauko, idan ka ɗauko na dala 100, to za a baka shekara, za ka biya cikin shekara 3. Ruwa na dala 150, kaga yanzu za ka biya dala 250 kenan ko? To idan ya wuce shekara 3, to yanzu ruwan ma ba ka iya biyan su haka ma saboda ya wuce waɗannan shekarun da an ka samu uku misali. To yanzu duk shekara ruwan da za ka samu sun lunka kuɗin shi da yawa. Ba can da an baka ruwan 150 ba, to in ya shekara 3 baka biya ba, zai lunkin balinki duk shekara ruwa ne. Duk bulkicin da ka ji ana yi, wani bi ko ruwan ba a iya biya ba, ruwan ma ba a iya biyan su. Shi yasa sai a kama ɗibar arzikin ƙasa, a to a kwashi mai, a ce su ɗibi ganga kaza akan bashin da aka biyan su, a tai da shi wuri kaza, a kwashi gangan mai miliyan 1 misali a kai, sai a ce su ɗauki gangar 500,000 akan bashi a kawo a kama ƙasa 500,000. Wani lalacewa ne. Ko ma'aikacin gwamnati kirga ya kama karkara, duk inda ya ji lon cika ya je mikacin bashi lokaci shaf shaf ko billahi lazi la ilaha illa ko da ya kware bashi da kai ne riga kware ma su ta ɓoye shi. Ka yarda ka yi maneji da albashinka, duk abin da ya shigo maka ka sarrafa shi daidai bukatunka, daidai ƙarfinka. In wani ya shigo ma ƙari na sai ka sarrafa shi. Amma kwan gane wai bashi kullum sai bashi ya danganta cikin bauta da wala. To balle ta kwallai, saboda su wai ai ba kan ka ci ba bashi ba, ƙasa ka ci ba, sai ka ɗibi bashin da har jikan ka bai iya biya ne. To balle yanzu an ce goga gwamnati taku duk wata ɗaya ga na biyu an ce a bada wani bashi, a bada wani bashi, kuma bashi aka ɗiba baka ga inda aka sa bashin gaba. Sannan kuɗin da aka azama duk wani tallahi da aka wa gwamnati, gwamnati kawa talaka ta jayi. Yau in udu ta kama ka zuwa audit, kana gane gwamnati ta amfani gare ka. Da zuwan ka audit, sai kati ɗin za a baka, wannan kati bugali bahu da nambar ta, sai ka biya su. Bayan ka biya kati, sai a ce ma yaushe ka yau ka haɗu, ka ce awo akwai ranar da ka hatuwa, ranar nata kuɗi daban. Za ka ga likita nashi kuɗi daban.
Ba ka ganin likita ta kwan kamin ka ƙara wannan kati ka ga ga likita sai ka kusan kashe kusan 3,000 da wani abu zuwa 5,000. Ya danganta ga inda za ka na. Don Allah mai ƙaramin ƙarhi iri na da mai rogo, don girman Allah 5,000 ya zo da buga malaria test ba su yi mai magani hayawar ya ta ji dama ba. Wani na gaba 5,000 ɗin gaba ɗaya. 5,000 biyar lahiya na ga 5,000. To wannan kowane irin ciwo gare ka haka za a kai, akwai wanda ya haƙa 5,000. Wannan huka ba da kuɗi ne ko likita ba gani ba.
Amma sai ni gina mu gama.
Ba a san me ka gaza ka damun ka ba. Sannan a ɗoraye ma test test. In ba kai ana ka iske wani saunin likita kana mai bayani yana wargi da hansa. Na je typhoid tana da halaka ni. Malam Ibrahim Allah ya saka mai da alheri ya taimako. Ya haɗa ni an ka tai a wani ɗan Indiya sai an ka haɗa da wata yarinya matashiya. Ina bayani haka ita ke da wata. Ina bayani ta haɗa sai ta ce ta hakan ga. Je ai matas. Ni dai ganin ta bai yi mun ba. Hankali na bai kwanta ba. Sai na ce to don Allah ki taimaka min da wani abin zan ji wani ɗan maganin sai in rage ni ban ba komai sai na ce kai Allah ya sawwaka sai ne ta. Wai ashe kuma na ɓace ta. Ni ce to ai arziki da ta gaba na ba. Ni je ni wani ta kai wani test an ka dawo. Tabban magani sati guda yadda nika kwana nika yini ban ci ban sha haka sanyi sati guda haka na ban ci ban sha ba kuma maganin ta kuma bai ma'amali ba. Ni ce wallahi wa ni ce sati na guda wallahi sha magani ya rage koyi mun je ba. Kuma ka ji sai ce ai kai baka san me kai wallahi. Wai ta ba ta rubuta me. A ta rubuta mana. Sai ce ai baka sani cewa ta ka ɓace ta. Ni ce ka ji da ban kai sai ce to ai zo ta ɗabinin da ganin sai in ɓace ta. Eh yariya ta bata shekara 23 ba. Idan ta uwa. To sai Allah ya kaddari shi Malam Ibrahim sai ce to ai da ma wannan sun haɗa kan shi ta yayi bari mu je ya dawo. Wannan Indiya ne ya hi kane da ni ita wa gana a hita amma shi da tun ko bai haka ne bai aiki ba ni dai na gamsu gaba cikin da ya ya zo ya dubi ido na ya ce mun buɗe hannunka ya tattaɓa nan gana ya tattaɓa naunawa da mi da mi haka ci ni mai bayani sai ce yanzu yanzu ka ta ai ma kaza ai ma kaza ai ma kaza. Ina zuwa aka yi mun allura jini sai ji ɗaya na har jin dama. Don Allah tun da nan bai bada shi bai gamsu ba. To yanzu don Allah kai da ka kashe 5,000 ka zo ka ga saunan likita ya ba ka kuma bugin magani ciwon ka da maganin ka daban don Allah cuta ba ta karewa ba. Ba abin da gwamnati kai maka duniya a Najeriya. Shin wai ina bashin da aka ɗauka, ina kuɗin da aka cewa kuma an cire da kowane tallahi ko da suke? An ce kuɗin mu da aka kashe tallahin nan maƙudai na in an kashe awa ƙasa ake hina hana kowa, ina suke? Ɗan Najeriya kun ga jami'an kuma mugun abu. Tun lokacin da tsoho farko ya fara cire tallahi duka, ai ya daidai ya ce a ya bi an ce an cire tallahi ba a gaya ma ina za a yi da su ba. Kamata yadda an ce zai ce wannan tallahin za mu yi kaza da suwa, haka ɗaya an cire wallahi za kuka. Wai su ɗan Najeriya saboda bakin cikin da aka gare ga masu kuɗi, wai tallahin ga masu kuɗi kan kwana. To yanzu ya amfani masu kuɗi. Shiga mota zuwa ko Birnin Kebbi na ka gane mai hannu mai kuɗi, wani inda kana Kano. Kuɗin da aka shiga 500 yanzu sai ka shiga kusan 5,000. Ka ga gane bai amfani mai kuɗi. Abincin da aka ɗauko wa da naira 10,000 a kawo shi yanzu sai an baka an kashe 30,000 a kawo shi. Kuɗin gawa ka komawa. Allah ka sauƙa mana. Don haka cin rashawa aiki da na Yahudawa da sauran takwallan mutanenmu da ka zuwa cin bashi inda Turawa, Allah ka shirya da suwa. Allah ka ba mu shugabanni shiryayyi. Waɗanga marasa hankali Allah ka kausa mana suwa. Allah ka kawo mana masu hankali. Allah ya ce ya khuzuna ardan hadal adna, suna riƙon wannan abu na duniya. In dai ga abin duniya su an ƙare, ba Yahuda duniya ɗaya kawai hidima. Ba addini kawai da ba rayuwa ta da maganar lahira. Wa yaquluna muqirrina bi anna zamba annahum zulmatun. Sun ce zunubi kawai wani duhu na. Sai ya gafara lana, kuma Allah zai yahi mana duk bannan da mun kai, Allah zai mana yahiya. Haza qawlan khalin min haqiqati, wannan hali na haqiqa su, fa innahu laysa istighfaran, ba wani istighfari da suke hiwa dalaban li magfiratin Allah haqiqa suke don gafara. A'a, haka dai ba su roki Allah gafara ba kuma Allah zai yahi musu.
Walau kana zalika nadamu ala ma fa'alu, kuma babu wani abin suka kasance suka aikatawa na dama ga aiki suka banna, wa azamu ala Allah ya'uda, kuma babu niyyar cewa sun yi niyyar ba su koma mana bannan. Walakinnahum idza atahum ardul akhar, amma in ka kawo musu kasuwar lahira ba su tare. Wa rashawa ukhra ya'khuzunahu, amma ita rashawa ita za su riƙawa duk abin da an ga cin hanci da duniya to suna nan. Fashtaru bi ayatin lahi thamanan qalila, suka sayar da ayoyin Allah don mu abin duniya dan kadan. Wastabdalu alladhi huwa adna bil ladhi huwa khairin, suka yi canza abin da an mafi kusa na alkhairi, ga ni'ima ga kwanciyar hankali, suka bar shi, suka bar abin da Allah ya suka bi yadda ni'imar aljanna su kuce musu saboda abin da samu nan duniya na kwana biyu. Qala ta'ala, Allah ta fil inkari alaihim wa bayanin jara'ihim da bayyana mana kangarar su da lehinsu. Allah ce alam ya'khuz alaihim mithaqu, ashe Allah bai riƙe alƙawari da su ba, mithaqul kitabi, littafin Allah, alƙawari da littafin Allah da su, Allah ya qulu ala Allah illa alhaq. Daga cikin alƙawalin Allah da ya musu, kada su faɗan ma Allah sai akan gaskiya. Fama balam yaquluna alaihi ghayril haqi, me yasa su yi wannan alƙawari amma me ke ɗaukar hankalinsu suna faɗan ma Allah abin da ba gaskiya ba ne? Ittiba'un li hawaihim, don biyar sauransu. Muna nan ko mu a cikin musulmin a yau, kawai wani in ka ji yaran ita yakka ƙarya ta zai maka, duniya ta yarda, wani ma shugaba ne, amma da ya ce ma billahi lazi la ilaha illa kowa da shi maka ƙarya ta zai maka. Haka ga mugun misali dai. Wa mailan ma'a madami'im, da karkata zuwa abin kwaɗan duniya. Al'umma, Allah ka shirya da mu. Yau yadda munan ƙasar nan akwai ban tausayi gare mu, ba mu riƙa nan ba, ba mu riƙa lahira ba. Shugabanninmu na jiya waɗanda addakarun suna in akwai su yanzu suna azalumai. Babu yadda Awolowo ƙasar ga bai so ya ci ta ba da mulki, bai so ya sai 'yan arewa ba a ba shi dama ya kasa. Inyamurin nan da ya misilo shi a wanda ya yi siyasa Zik, babu da bai ba, cikin dare ya zo ya sai Aminu Kano ki zo su haɗe su dai kare Shagari. Ya ce a'a, ai ba haka aka siyasa ba. Kai ka ta kashi da jama'ar ka, kun yi tsari, ni ka je ka tawo ka ɗauke ni kaɗai a je a zauna. Ni ce ko zama ba ni da kai. A ina da hirar wannan me suna ɗan sabon bakin da wai hira ta kusa awa ce dukkan abin da a Shagari ya kawo na taimakon arewa da al'umma arewa, ashe suka su goya bai ba magana fati, amma duk abin da zai rusa arewa to za su goyon ba ne. Ci ba rusu da ruwan farfesa, in kana ruwa, in kana hidda dictionary ba ruwansu wallahi, ka zo ƙuri'a ta su kashe ka. Yace su abin da Aminu Kano ya ce musu, duk wani wanda zai san su a mafi Shagari hankali kasa goyi ba ne. Ka kusan a nan arewa munan duk wanda ya san siyasa na Shagari, tsakanin jama'a Aminu Kano da Shagari kamar a kashe juna ake, amma can Senate sun kulla kansu su kare arewa. Mu yanzu ga mu buwa ko APC su adda majalisa kowa suna ba, amma a taron aikin banza yanzu an ce za a biyan waɗanda aka kashe Ibadan miliyan 50 50, waɗanda aka kusata ba a ma kashe masu mafi yawa. Mu namu ko miliyan 10 ka ji an ce gwamnati tarayya ta taɓa ci ta ba wanda aka kashe arewa yau ko mutum guda. An yi ruwan bamamai ga wasu ƙauyuka da gangan an ga ci kuskure na sojoji, amma ba a ba da diya ko ta dubu miliyan 10 10 ba. An yi ba ko guda ba, an yi ba su kasuwa tun Boko Haramun hayye faɗa mu wanda an kashe garin da an kashe za a ba da tallafi ga duk rayuwa miliyan 10. Su a mutane muku karnu muke, kuma kun yadda waɗannan sanatoci da 'yan rab duk wanda ya sa hannu ne a ba waɗannan kuɗi, kada Allah ya mai albarka duniya da lahira. Kuma duk abin da ya samu Allah shi kaskanta abin da ya samu, kuma Allah ya sa kamin ya zo gida jirgi shi haɗari shi ƙone. Allah ya ƙone mana su dan ba su da rana. Kuma ku ko talaka tun da kuna ɗiyan banza ku zaɓen su. Duk sanatan da asama Allah ya sa shi faɗi, ku kada kowa, duk sanatan arewa ku kashe shi, kada kowa ya koma, saboda ɗiyan banza na wasu da wani.
Taron banza da cijawan banza, marasa imani, marasa tausayi. Allah ya wada yawan ku da wannan tsohon ku. Me amfanin yawan ku? Mu adda yawa, mu adda yawan kaza, mu adda kaza. Kuna san zaune ɗaya. A ba kuɗi ku shi. Wai za a ba jama'a su miliyan 50 50. Mu ko namu da annanan ga ko 50,000 ba ce za ba su ba har yau. Kuma kun yarda, kuma wani sa ta yadda wai. Wani irin masifa na, ina mutanen mu? Su ba mutane, mu ba mutane ba. Mutanen mu makarantun ne nawa an ka ɗiba, wasu sun kusan shekara ga hannun 'yan ta'adda. Ka haya su ko su. Nawa an ga ce a ba su? Kuma wai ku 'yan majalisa kuna can zaune, ku dawo ku ce wani ji mu zaɓe ku. Allah ya hana muku komawa. Duk da rep da ɗan majalisa da duk ko yasa ya goyi bayan wanga abu, Allah shi hana shi komawa. Wai hada cewa wai ai wata doka, wai zaɓe shekara 6 ba, wai bai komawa. Kada Allah ya sa ya koma ma. Wanga zaɓe ma Allah shi kashe su gaba ɗai. Allah ka sauƙa mana. Wani irin ƙasƙanci da kuka sai mana. Ba ka ba ku da ko sun ce ku ba. Ko dai taro na an ka ce shi ya ce a kai ma yanki ne kaza, kuma ku mu ma yanki ma. Wai kawai ɗauko sai taron buwa la'adannu. Allah ka shirya mana. Wannan irin bala'i na wanga. Allah ya ce waɗanda suna son rayuwar duniya ɗaya kawai. Wastabdalu alladhi huwa al-adna billadhi huwa khair. Qala ta'ala inkaran alaihim wa bayanan ijra'ihim. Nan muke. Fama bala yaquluna ala ghairi haqqi, bisa kuna faɗa abin da gaskiya ba. Ittiba'i hawa ibn nabi sallallahu alaihi wasallam, mailan ma'a madamihim, don biyan son karkata ga abin da su kwaɗayi. Wal hali annahum qad darasu ma fihi, sun karanci abin da a ciki. Laysa alaihim fihi ishkal, babu wani rikici rashin ganewa, bal qad atau amarahum mu'tadina, sun zo mu wannan al'amari da gangan, da gangan na ba su sani na ba, sun gane. Wa kanu fi amrihim mustafsidina, ga al'amari sun wadda haƙuri. Wa haza a'zama lidhanbi, ka san laihi, ka wa Allah gayya, ka kutsa kai, ya ko ne zama laihi. Wa ashadda lawmi, kuma ya ko ne zargi. Wa ashadda al-uquba, ya kowa girman uquba. Wa haza min naqsi uquluhum, wannan yana gwada maka ƙarancin hankalin waɗannan mutane. Wa safaha ra'ayihim, da kuma wautar ra'ayinsu. Bi itharir hayatid dunya, sun zaɓi rayuwar duniya alal akhirah, akan lahira. Wa li hadha qala, don haka Allah ce, wala darul akhiratu, wallahi gidan lahira, khairul lil ladina yattaquna, su yahi alheri ga masu tsoron Allah. Ma harrama Allahu alaihim, ga suka bar kiyaye kansu abin da Allah ya musu, min ma'akili, suka bar abincin da Allah ya musu, allati na saba wata akul, wanda ake ci a ji daɗi. Wa rashawa alal hukum bi ghairi ma anzalallah, da cin rashawa da kuɗi don kai hukunci ba abin da aka saukar ba. Wa ghairi zalika min anwa'il muharramat, da sauran waɗanga dukkan nau'ukan abubuwan da Allah ya haramta, lahira ta yi waɗanga abin da ka samu duniya. Duk wani sanatan da aka ba kuɗi, iyaka ta kuɗin shi nan duniya, ba mai zuwa su lahira. Allah ya ce, afala ta'qilu, wai ku sanatocin ba ku da hankali, ta kwale ku wawaye? Afala kuntum lakum uqulul, shin ba ku da hankali? Tawazuna ku za ku aunawa baina ma yanbaghi itharuhu, menene ya kamata ku zaɓa, wa ma yanbaghi itharu alaihi, kuma me ya kamata ku zaɓe shi fiye da kanku, wa ma huwa aula bis sa'i alaihi, kuma menene ya kamata ku yi aiki don shi, wa taqdimun lahu ala ghairihi, kuma menene ya kamata ku fara gabatar kafin wani abu ya zo. Wa hasiyatul aqli nazaru lil awaqibi, hankali na ƙwarai shi yayi nazari menene ƙarshen al'amari, ba mi ɗaya a samu ba yanzu, a ƙarshen al'amari ya za ka ƙare. Kai kana ganin muna roƙon Allah, Allah ya karɓa muna, kuma Allah yana karɓa muna. Tsoho bai wucewa da izinin Allah. Kai kana ganin fardan ba dan fata shi ko wuce ba, in wannan tsoho ya wuce ya gama da mu talakawa, gawa yayi? Wallahi ku za su kashe. Dan mu in tabuwa ya ƙasa jika ɗin za mu ɗauka, ba mu ci komai ba wallahi. Mu lallaɓa Nijar mu ce mu baƙunci. Ku ko fa, kai ka san daɗin ƙasa, kai ka ci kayan ƙasa, kai ka ci amfanin ƙasa. Mu ko ko da ƙafa muna yada zango da mu da iyalinmu, mu kwanna mu tashi na mu haɗa Nijar. In ta ci mu ce ko Cote d'Ivoire na mu kawo musu zama ko na ga mun nan ne mun zama ɗanci ma abin nan ɗan tahiya. Allah ka shirya da mu. Amma ku wallahi da ta wuce mu gare ku ta yi. Don haka mai hankali yana nazari na ya zaɓi menene a ƙarshen al'amari. Wa amma man nazara ila ajilin, amma mai dibin abin da za a samu yanzu da gaggawa, da fifin mun qadi'in ya futul na'iman azima. Shi wannan Mallaci mai yankakkan ni'ima na kuma ya kauce ma ni'ima babba. Duk mai dibi mi za a samu yanzu albaqiya wadda awon zanza. Wa anna lahul aqal war ra'yi. Wai ina hankalin waɗanga mutane da tunaninsu ina ya tahi? Kana zaɓen abin da za a baka yanzu a kada al'umma ka da yankinka da kanka da jikokinka da danganka cikin bala'in da ba san za su zai ba. Wa innamal aqla'ul haqiqa, masu hankali na haqiqani, man nasuhum Allah, sunan da Allah siffanta bi kallon daga cewa walladina lokaci ya ku to abin da ku iswa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai kura kure, Allah shi gafarta mana bukatun mu kana da manyan, Allah shi biya mana haɗu mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah, wannan ƙasa ka san muna da haɗuwar namu wannan wuri, kowa na tashi buƙatar, Allah ka san bukatun mu. Allah ba mai jiya buƙatar biyan bukatun nan sai kai, Allah ka biya mana. Allah, duk taron mu, Allah kowa na tashi damuwa, Allah ba mai biya wannan damuwa sai kai, Allah ka yaye mana. Allah, wannan haɗuwa ta mu, Allah ka zuba mata albarka. Allah, bukatun kowa Allah ka biya mashi. Allah ka yaye mana dukkan damuwar mu ta ƙasa baki ɗaya. Allah, wannan ƙasa muna da buƙata ta baki ɗaya. Babban buƙatar mu, Allah, shugabanci na gari. Allah ka zaɓa mana da kanka, ka kawo mana su wa Allah waɗanda za su shi kuma alheri ga ƙasar ka. Allah, duk inda suke, soja na ko ɗan sanda ne ko bi da bindiga ko kuma Allah ya ba mu sauyi na shari'a musulunci, Allah ya kawo ta. Duk wanda Allah za ka kawo zama alheri ƙasar ka, Allah ya kawo mana shiya. Allah, mun gaji da wanga bawan Allah, ka san babu alheri gare ba, mu ga alheri gare ba. Allah, yadda mun ka gaji da shi, Allah ka gaji da shi kai ma ka yarbe mana shiya. Allah ka raba mu da shiya. Allah ka kaskanta mana shiya. Allah ko ka anshe shi cikin gaggawa ya mutu a shaƙe shi. Allah ko ruwan zaɓe, Allah shi faɗo da ba taɓa yi ba. Allah, mun gaji da wanga tsoho, Allah ka raba mu da shiya. Allah ka mana mahita da gare ka. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai gare ka. Allah, duk tanadin da ya da shi da mataimaka mai, Allah ka ruguza shi. Allah, duk shirin da ya da shi da mataimaka ne, Allah ka ruguza shi. Allah, duk hanyar da ya kulla, Allah ka wace ta. Allah, duk inda zahibi, Allah ka tara hanyar nan. Allah, duk inda ya shirya, Allah ka wace shirin shi. Allah, duk dubarun da agare, Allah ka sa shi cikin rami na fada. Allah ka tsaya mana, ka isa mana, Allah ka tausaya mu bayinka. Allah ka kawo mana wanda zai zama mana alheri, ba mu san shi ba, Allah kai ka san shi. Allah ka san wanda in ya samu zai zama alheri ƙasar ka. Allah, duk inda yake, Allah ka mana shi ya. Allah ya kawo mana shi ya ƙasar ka zama alheri ga kowa, mu samu walwala da kwanci hankali, zama lahiya da wadata, talaka shi ima gida ne ko mai rogo. Allah ka biya mana bukatun baki ɗaya, ka samu gama lahiya. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai yan uwa da ba su da lahiya su nan asibiti da gidaje, Allah ka san mu wasu lahiya mu, Allah da ko ina, Allah ka yaye musu da musu, ka sa zama kafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.